Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a darussan da muke kawo a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussuka daga cikin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda muke kiransa da suna Tafsirul Ushr al-Akhir min Al-Qur'an al-Karim. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya akan gaba ta biyar cikin nasihohin da Abdullahi yake yi wa ɗan uwansa Abdurrahman, wadda gaba ta ƙarshe ita ce yake gaya ma cewa ka guji dogaro akan wani Allah, domin Allah ya ce duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. To yau za mu tashi gaba ta shida daga cikin nasihohin da yake masa.
Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe. Tafsirin.
Sai nasiha ta shida, yake cewa da shi kada ka yi ɗa'a ga kowanne halitta cikin saɓa wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kar ka yi biyayya ga wani abin halitta cikin saɓa wa Allah. Sai nasiha ta bakwai, ka kiyayi kanka daga munana zato ga Allah, domin Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin hadisul Qudusi yana cewa, ni ina nan inda bawana yake zatona. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sai nasiha ta takwas, yake cewa da shi kuma ka kiyayi kanka daga rataye goro ko igiya da makamantansu domin kautar da bala'i kafin ya faru ko kuma kawar da shi bayan ya faru. Sai nasiha ta tara, ka kiyayi kanka da rataye laya domin neman tsari daga kambun baka, domin yin haka shirka ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya rataye wani abu za a dogarar da shi a kansa. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin. Sai nasiha ta 10, yake cewa da shi ka guji neman albarka daga duwatsu da bishiyoyi da gurabu da gine-gine, domin yin haka shirka ne.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Al'umma ku amsa kiran da muke yi zuwa ga alkhairi.
Lallai.
Alhamdulillah, a nan za mu dasa aya a cikin waɗannan nasihohi da Abdullahi yake yi wa Abdurrahman. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin wato aiki da dukkanin abin da muka fahimta kuma muka saurara. Ubangiji Allah tabbatar da mu akan gaskiya ya kuma nesantar da mu daga dukkanin hanyar ɓata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kowa.
Ma'ahad.
Abu Yasir, makarantar sanar da Ƙur'ani.
Lallai.
Ga hadisi har fikihu da luga don mu gane addini.
Lallai.
Har da ba da haske a ɓangaren ilmuka na zamani.
Lallai.
Har zamantakewa da masana'a saboda amfanar kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Institute Abu Yasir da Salam.